Mu ci gaban mu ma duk ta wace. Kaga yanzu makarantar mu babu yara, ba ilimi. Wa'in ma da za su hita bana sun dai hita ne ba akan ilimi ba, haka dai kawai aka ba su yan takardu suka hita, ba wani cikakken ilimi. Tunda makaranta ya koma yau a yi, gobe a yi, guji ba a yi ba, yara ba ilimi. Hita ya zo, wani yaron ma ko rubuta sunan shi bai iya ba, an ba shi takarda an ce ya hita ƙaramin makaranta zai koma ba. To ai kaga mun samu ci baya ko babu ci gaba? Muka muna cikin matsaloli mai yawa na rashin ci gaba. Kwanan Maje dai yanzu babu kowa, nan ma sai ɗaɗɗaya, Uzange ma haka nan sai ɗaɗɗaya. Duk mutane sun wace, sai masu ƙarfin hali mu kenan zaune. In an ce ga su nan, ga su nan, mu je bayan gari mu laɓe, in sun wuce mu dawo.
Ko kafin wanga abu ya zo.
Haushin karnuka shine alama na maraba da isowa garin na Kwanan Maje da ke ƙaramar hukumar Kwantagora. Guda daga cikin garuruwan da 'yan bindigar suka raba mazauna yankin da gidajensu. Babu abin da ido ke gani sai rufaffun ɗakuna na mazauna garin. Mun yi katarin kicibis da wasu daga cikin al'ummar garin da fuskokinsu ke cike da damuwa, waɗanda suka ce sun je ne domin ƙarƙara tattara sauran kayan da suka bari. Sun bayyana mana irin halin da suka tsinci kansu a ciki.
Da suka shigo suka wa garin rawul, dama ta inda yake an ji labarin su akan ɓoye, sai wasu suka kewayo ta can. To shine da suka shigo suka samu waɗanda suka daddahe, da suka daddahe shine suka zo nan.